Masu kallon mu da sauraron mu, barka da kasancewa tare da mu a wannan gidan TV na Bahsan TV. A yau muna karɓar bakuncin Honorable Umar Yuguda, ɗan takarar sanata a jam'iyyar NNPP a Zamfara Central. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Godiya nake, godiya nake sosai.
Kamar yadda muka faɗa maku, insha Allahu za mu tattauna tare da shi da ya muna fashin baki da kuma baje kolin irin abubuwan da yake tare da su. Mai girma distinguished senator, masu kallon mu da sauraron mu, muna son ka faɗa masu sunanka, matsayinka da irin abubuwan da ka yi da kuma wanda za ka yi a nan gaba kafin mu shiga a cikin interview.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, sunana Umar Yuguda Gusau. Ni mutumin garin Gusau ne. Kowa ya san Alhaji Yuguda Gusau a nan Kantin Daji. Sannan ni na yi primary a nan, na yi secondary school a Sokoto. Primary school ina na fara a Ibrahim Gusau Model Primary School. Muka gama a nan, muka je Sokoto, Federal Government College Sokoto, muka yi karatu. Muka gama, muka tafi Usman Danfodiyo University, inda na samu digiri na BSc Geography 2009, 2009, 2010, insha Allah.
Kasancewa wannan jam'iyya da ka tsaya takara, za mu iya cewa sabon fati ne. Wani kira za ka yi ga al'ummar Najeriya da jihar Zamfara na mu shigo wannan fati? Mun san fati ne wanda ya ɗauki shi Honorable Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya sha ɗaukar gwagwarmaya da taimaka ma al'umma. Me za ka ce game da wannan magana?
To, kamar yadda ka yi magana ne yanzu, ka ce Honorable Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk wanda ya ji wannan suna ya san ba sabo ba ne. To, wannan party ba sabo ba ne, register party shine sabo. Kuma akwai abin da ya sa hakan ya zama hakan nan. Sannan wannan party, party ne wanda kai yanzu dai kana bin abubuwan da party ke tafiya, za ka ga irin manya-manyan mutanen da suke shigowa a party nan kowace rana. Da wayanda suke zuwa Abuja suna zuwa mubaya'a gidan jagoranmu, mai gidanmu. Sannan kuma party ne wanda kamar lokacin shekara dubu goma sha ashirin da sha biyar da APC ta shigo, yadda APC aka yi ta, ta kama da wuta ko ina sai APC. Insha Allah wannan fatin haka ne. Duk ma wanda bai cikin wannan jirgin, to gara ya ƙoƙari ya nemi hanya ya sassala ya je ya shiga, saboda hanya ce, opportunity ne ya samu. Gara a using wannan dama. Mutane ne sun gaji da abubuwan da suke faruwa, kuma mu ma mun gaji. Lokaci yayi, tun muna yara ana cewa mu ne manyan gobe, yanzu mu haifafa, ga yaro na huɗu yana bisa hanya. To ba wanda zai zo ya ce mu yara ne yanzu. Mun san me responsibility, kuma mun san meye mutuncin mutane da ya kamata a wannan abun a tsaya a jajirce musu su samu representation na abun da ya kamata, haƙƙinsu ya zo musu. Saboda alƙalanci ne zaka je ka yi na kuɗi, ba komai ba ne ba harkar sanita ɗin nan ko harkar member ko wani abu. Kuɗaɗen haƙƙin mutane ne da gwamnati ke ba da kaso, shine an yadda kai ka je ka yi jagoranci, ka tabbata ka zama alƙalin kuɗin nan sun zama an yi aiki da su inda ya kamata, insha Allah.
A matsayinka matashi wanda kuma kake neman wannan takara ta Zamfara Central, menene ya baka sha'awa na shiga wannan jam'iyya ta NNPP while akwai jam'iyyar PDP, akwai kuma jam'iyyar APC, amma kuma kan zaɓi ka shiga jam'iyyar NNPP?
To. To gaskiya wannan abun ni ban ga wani wahala cikin shi ba. Mu dai APC ne at some point, a wani lokaci, wani lokaci kuma PDP ne. Mun wahala da yan APC, mun wahala da PDP. Amma me mun gane cewa mutanen nan ba sa son ba kowa wata dama da zai taka rawar gani, saboda kada tauraruwar shi ta tashi, kada yayi wani abun da su za su dushi. Kuma Allah shi ke yin wannan, ba mutum ba. Kuma an ba su dama, an ba su dama tun 1999 mutanen nan suke bisa suna yin abubuwan da suka ga dama. Yau babu wani sustainable development, ci gaba da aka kawo abun da ya zamanto tun 99 gashi nan ya ɗaure an tsara shi a jihar Zamfara. Za ka baro Zamfara, ka baro Abuja ka shigo, ladda ka kawo FCT nan ka fara shiga pothole kenan cikin garin Gusau har inda ka kai ƙofar gidanka. Akwai matsalar rashin tsaro, akwai matsalar taɓarɓarewar ilimi, akwai matsalar taɓarɓarewar lafiya. Ka ban magana ita noma.
Mu yanzu mutane na karkara, na daji, ba abin da suke so ira su je su yi noma lahiya lau, ba wanda ya dame su. Su ba su ma ce a ba su kumi ba. Noma ma wannan abu ne a je a yi, an ki bari. Sun yi iya ƙoƙarin su ba, babu wani abu da ya rage da za su yi da za a ce a ƙara ba su wani dama wani lokaci su je su yi. Wallahi, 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 mutanen Zamfara mu sani, wallahi mutanen nan ba sa da mu a rai, kuma gaskiya ce na faɗa, babu ƙarya, ba zan zagi kowa ba, maganan gaskiya ce, akwai facts and figures. Mutanen nan sun zo ra'ayin kansu ne, in dai ba su ba to komi sai dai lalace. Mun zo muna APC, aka ce gwamna ya dawo, a yana a yana a yana, duk kun san abin da ya faru. At long last ana can ana meeting da PDP yadda za a daidaice da su, mutanen ga suka je suna shakin juna ana taɗi, duk kun ga videos ɗin da suke yawo. Wani in ka kare 2027 ka bani kamar handing over, kamar irin gado ne. Mu kenan an biyo mu kenan, mun zo rakiya. To wannan ba shi ba ne abun da ya ba mu ƙarfin gwiwa mu shiga, shine mun san cewa wannan abun za mu taka rawar da su sai dai su yi mafarkin shi, insha Allah sai dai su yi mafarkin shi da su da yaran su da suka aza suna tunanin kuɗi ne. To wannan tafiya ba ta kuɗi ba ce, Kwankwasiya amana ce. Kowa ya san Kwankwasiya amana ce. Yau in ka san ka ga diehard ɗin Kwankwaso wanda yana son Kwankwasiya zai iya cire komi da yake sayarwa ya baka saboda ɗai soyayya nan ta Kwankwasiya. To amanan kenan. Ina jan hankali ga mutanenmu na mazaɓanmu da mutanen Zamfara gaba ɗaya, kar ku bari a yi irin wannan abu. An wahala, an wahala, an wahala. Mutane na irin mu za mu iya ɗaukar kujerar mu, wai wai motocin mu mu tsere in ta yi zafi. Amma kufa nan cikin gidan nan, nan cikin gidan nan 2019 an zo kidnapping dina da ni da matana da iyalina. Ina cikin gidan nan ƙato biyu. In ka lura nan gashi na an ɓaɓɓalle mun ƙofa, an ɗaure mai gadi na. Mutane suna son su faɗi abubuwan da ke cikin ransu, amma suna tsoron aje a rufe su. Saboda me? Ana tsoron ai an kai wannan, za ka ga wannan civil servant ne, state civil servant, yana son ka ba bai son ka, amma bai iya zuwa ku yi hoto, saboda da ku yi hoto yanzu za a gani a je a daƙile shi. To siyasa ce wannan? Ai wannan ba demokradiyya ba ce. Demokradiyya shine ka bar kowa ya yi abun da yake so ga wanda yake so, regardless of koma menene. Dama kenan da ake so a ba kowa.
To masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattauna tare da Honorable Umar Yuguda Gusau, kuma ɗan takara a jam'iyyar NRM a Zamfara State Senatorial.
Insha Allah.
Ranka ya daɗe.
NNPP.
NNPP, I mean, NNPP, point of correction.
NNPP. Yawa yawa.
NNPP. Ranka ya daɗe. A Zamfara Central za mu iya cewa kamar yadda ma tambaya, akwai PDP kuma sun tsaye da ɗan takara, kuma akwai APC kuma yanzu suna kan tsaye da ɗan takara.
Haka ne.
A matsayinka matashi, wani ƙwarin gwiwa za ka ba matasanmu na su fito kwansu da kwarkwata na su zaɓi wannan jam'iyya kuma su zaɓe ka a matsayinka matashi? Saboda idan aka auna shekarunka da shekarunsu, za mu iya cewa shekarun sun tafi, kai kuma yanzu kake kuma za ka ƙara ci na gaba. Me za ka ce game da wannan magana?
To alhamdulillah, wannan tambaya taka na ji daɗinta. Gaskiya magana ce wadda tana buƙatar fahimta. A sani fahimtar da ake so a gane shine ita siyasa tana da lokaci kuma tana da yadda ake yin ta. Ba tsoro ake yi ba, ba a sa tsoro cikinta saboda an dai wahala. Kuma su matasa ɗin sun dai gani, ba sai an gwada musu ba, ba sai an gaya musu ba. Lokacin zaɓe ɗaya kake ganin mutum ya taso ya zo ya same ku ya tara ku ya ɗan baku wani ɗan canji na an baku wani nan, sai wata shekara 4. Gwagwarmayan da za a yi da wahalar da za ku yi Allah ɗaya sani, wani kan shi ma bai samu abin da zai ci.
Kana ganin talakawan su kansu ba suna da matsala ba a ce mutum ya anshi wani abu don ya zaɓi wani mutum bayan shekara 4 kuma ya dawo?
To shi ya talaka zai yi? An ba shi sai ya ƙi karɓa yana jin yunwa.
To ai kuma bai dace a ce ya zaɓa ba, a ya ansa amma ya ra'ayin shi.
To amma abin da kake so ka gane, look, wannan abu yana da sauƙi fa. Idan aka sa system mai kyau, babu wanda zai zo a bashi wani abu. In aka nuna wa mutane mahimmancin katin zaɓe, mahimmancin shi, to babu wanda zai karɓi wani abu don ɗaya ci abinci. Duk abin da za a baka bai bayan buƙatar ka ne. Duk abin da wani ɗan takara zai ɗauka ko ɗan siyasa ya baka ko miliyan nawa ne, wallahi bai zai canza ma rayuwa ba. Sai ta zo matsalar nan ta zo. Amma abun da za a shimfiɗa wanda zai kawo sauƙi ga rayuwar al'umma gaba ɗaya shi ake magana. So matasa da mutane da kake cewa wai me za a gaya musu a jawo hankali, ni ban ganin wani dogon abu da za a ce wai mu tsaya muna ɓata lokaci mu ce wai wa'innan mutanen saboda suna da mulki suna da kuɗi matsala ce. Ta ya suke matsala? Ba mutane ke jefa ƙuri'a ba? Duk wanda suka ba kuɗi shi karɓa, haƙƙin shi ne.
Amma shi je shi jefa ma wanda a bayin wannan sak, an bayin sak. Baba ya zo ya ce mu yi sama da ƙasa. Mun yi sama da ƙasa, ashe saman muke yanzu mun dawo ƙasa, shine yake nufi ba mu sani ba. So idan dai mutane sun san cewa ba su son su ƙara shekara 20 ko 10 da ta wuce, to yanzu lokaci ne ya yi na su gane cewa wancan fatin guda biyu mutane guda ne fa. Kuma duk ba wanda ba a ba hanya ba, ba wanda ba a ba dama ba ya taka rawar shi. Kamar ni wanda muke gwagwarmaya da shi da yake son ya dawo, biro yammanci a National Assembly ne da zai je ƙara shekara 4 ya ɗebo, ba ya shekara 8 ba. To me yayi? Abun da ya mata sara ya bari wani ya je ya gwada. Amma ya dawo ya ce ya mance biro, kila yana da wani abu can office ɗin shi da bai kwashe ba lokacin. To ya bari in na shiga ni zan ɗauko in turo mishi insha Allah.
To mai girma distinguish, idan Allah ya baka wannan dama ka ci wannan zaɓe a 2023, wani irin tsaruka gare ka na canza yanayin al'umma da kuma kawo sauyi a wannan yanki?
To alhamdulillah, ka san babu abun da ya fi irin faɗakarwa. Shi babba, shi jagora, ko da zai yi wani abu ya kamata a ce yana faɗakarwa. Ko da yaushe ana faɗakarwa, ana nuna mutane mahimmancin wannan abubuwa, saboda ba za ka ɗauka kowa ya gane abun da aka so a gane ba daidai da ka gane da shi. Ba a yi mu ɗaya ba. So faɗakarwa akan mahimmancin abubuwa na rayuwa da yadda za a tafiyar da su da haƙoƙan mutane wanda ya kamata su tashi su riƙa su nema. Don dole mu 'yan takara ko 'yan siyasa dukkanmu bayin mutane ne wanda suke jefa ma. Babu wanda zai zo ya tada babbar riga ya ce wai shi ne wani. Wallahi ba kowa ba ne, dan mutane suka yi shi Allah ya shi. Kuma in ba da mutane ba Allah ba, wallahi duk wani abu da yake jin daɗi na rayuwa ba zai ji daɗi ba. To shikenan ba za a samu wani wanda zai danne zuciyar shi ba, ya danne wani abun shi da yake so ya ji na daɗin duniya ba. Duk abun da ka yi wallahi sai Allah ya tambaye ka. In ka ci amanar mutane wallahi sai Allah ya tambaye ka. Dole sai ka haɗa billions, ka sa manya-manyan gidaje Dubai ko Abuja ko ina, ka taka jirgi ka je ka ga ƙasar wasu suna jin daɗi, ka zo ƙasar ka ka kalli mutane suna tururuwa suna bin ka, kana yaɓa musu wani abu wai shine wai ci gaba. Ina ci gaba? Mutane su farga, lokaci yayi. Wannan jam'iyya jam'iyya ce wadda ta zo ta cece mu, mu ceci kanmu. Mu sani wallahi wallahi in ba mu taimaka ma kanmu ba to ba wani abu da zai zo fa. Allah ya riga ya gama mana komi, ya ba mu lafiya, ya ba mu ilimi, ya ba mu hanyoyi daban-daban da ya kamata mu tashi. To ya kama mana komi. Wanda bai da katin zaɓe ya tashi ya jajirce, saura wata 2 ba amma kai wata 2 ba, ya tashi katin nan nashi, ya tai ya tsare ya riƙe katin shi. Wannan shine incin shi, shine komi nashi. Duk wanda zai bashi kuɗi ya karɓa, haƙƙin shi ne. Amma ya je ya zaɓa. In kana da gwamna nan fatin ka je ka zaɓe shi, in kana da wannan ka je ka zaɓe. Amma when it comes to Zamfara senatorial nan central, wallahi kar ai wannan mistake in. Babu wani da ya rage in banda ni, insha Allah.
To muna godiya distinguished. A kwana 2 da suka wuce akwai zaman da muka ga kayi tare da SO na Fati. Muna son ka faɗa masu kallon mu da sauraron mu menene aka tattauna a wurin a taƙaice.
To a taƙaice yadda ka faɗa, ka san shi komi na rayuwa akwai tsari, akwai yadda ake bi da shi, ko ba haka ba? Ba za ka zo gidan mutane ba ka nuna musu kai ka shige gabansu. In dai kana son a samu a karɓe ka lahiya lau kuma a tafiyan nan da kai. Saboda haka nan akwai haƙoƙa, akwai dama da aka ba wasu kamin ka zo fatin nan suna nan, ko da sabon fati ne kuma sun riga sun karɓi wasu
NNPP wadda aka sani da New Nigerian People Party. Muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.